Soyayya a rayuwa da akwai ta da daɗi. Wataran soyayya da ni da ke za ta yi mana rana ta ki zo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci wallafar Jamila Umar. Ahmad ji yayi kamar zuciyarsa ta daka tsalle ta fito saboda firgici da zillimi. Cikin nauyin ido ya saci kallon baban Iman wanda ke kallon Samiha yana kallon Ahmad din. Ganin haka yasa ya saki fuska yana faɗin, "Okay, mun yi magana da Abba da safe, bar na saka sai a haɗa miki. Baban Iman, baka gaishe da Hajiyar Abba ba," ya faɗa yana gayyato jarumtaka. Numfashi baban Iman ya saki kafin ya saci kallon Samiha yana faɗin, "Sanda zuwa, ina kwana?" Ta leɓen bakinta ta amsa lokaci ɗaya tana wani ɗauke kai. Wayarta da ke cikin jakarta ta ɗauki ƙara, ta buɗe da sauri ta ɗaga tana faɗin, "Anti Uwani, zan kira ki idan na koma gida." Ta faɗa tana katse kiran lokaci ɗaya kuma tana kallon Ahmad tana faɗin, "Ahmad, ka ji ni da kyau, yau ba na zo ɓata lokaci ba ne, don sauri nake yi." Ta faɗa kanta tsaye. Da sauri Ahmad ya miƙe yana rawar jiki, bakinsa na rawa yake faɗin, To shikenan." Ya ma kasa magana. Sai ya buɗe waccan durowar ya rufe, ya buɗe waccan. Gaba ɗaya zufa ya gama wanke masa jiki. Ana iya gane halin firgici da razanar da yake ciki. Ganin haka yasa baban Iman ya miƙe yana faɗin, "Ahmad, bari na barka. Zan koma kasuwa na gama duba komai sai mu yi magana ta waya." Da sauri Ahmad ya ce, "Okay, na gode Nura." Ya faɗa yana miƙa masa hannu suka yi musabaha. Kafin ya fice yana wagen Samiha wacce take wani cin magani kamar ta ga kashi. Har ya sako daga saman yana mai cike da mamakin menene ya kawo amaryar Abba ofis ɗin Ahmad. Sai wata zuciyar ta ce, "Baka sani ba. Domin Ahmad ya fi ka kusanci da Abba, sirikinsa ne wanda yake aure da ‘yarsa." Amma kuma firgicin mecece Ahmad yayi da ya ga Samiha ta zo ofis ɗinsa? Haka yi ta tunani har ya shiga motarsa ya fice daga wajen. Zuciyarsa na mai wasu sake-sake. Bai bata dama ba, haka ya watsar da komai. Shi kuwa Ahmad, baban Iman na fita ya kalli Samiha ya daki teburin gabansa cikin ɓacin rai har sai da wasu takardu da telefon ɗin da ke kan tebur ɗin suka zube a ƙasa. Cikin tsoro da mamaki Samiha ta miƙe tana bin Ahmad da kallo. Shi kuwa cikin wata irin zuciya ya ƙaraso gabanta yana nuna ta da yatsa yake faɗin, "Ban miki kashedi akan bibiya ta ba? Na ce ban miki iyaka da ni ba, Samiha? Eh, na ce kar ki ƙara nuna kin taɓa sani na a baya, ko ban gaya miki ba? Ki amsa min mana Samiha," ya faɗa cikin tsawa da ɓacin rai. Ga jijiyoyin kansa na miƙewa saboda tsananin ɓacin rai. Idanuwansa sun canja launi. Bayan Samiha ta ja tana faɗin, "La, wai duk wannan jijiyan wuyar da hayaniyar duk ta mecece? Na Samiha ta rabu da kai ne Ahmad?" Ta faɗa tana kallon sa kafin ta saki siririyar dariya tana faɗin, "You are so funny. Idan har kana tsammanin ni Samiha zan ƙyale ka ne, to ka farka daga wannan mafarkin, domin ba zan taɓa sauka daga kan ƙudurina ba. Kuma na san saboda mene kake wannan zuciyar, saboda wannan mutumin da na samu tare da kai ko? To menene na tsorata kai da lokaci kaɗan ya rage kowa ya san halin da muke ciki?" Ta faɗa tana ƙoƙarin komawa ta zauna. A fusace Ahmad ya janye kujerar ya tura ta baya, ta yi taga-taga kamar za ta faɗi, sai da ta riƙe bango ta ɗago tana kallon Ahmad baki buɗe wanda ya ƙanƙance idanuwa yana faɗin, "Na rantse da girman Allah Samiha, zan miki rashin mutuncin da tunda kike wani mahaluki bai taɓa yi miki irinsa ba. Zaki gwammace dama baki san ni ba idan kika ƙara zuwar min wajen aiki na kina neman jamin wani bala'in, kin ji na gaya miki ko?" Ya faɗa yana ƙanƙance idanuwansa masu cike da ɓacin rai. Shiru Samiha ta yi tana bin Ahmad da kallo. Za ta yi magana ya dakatar da ita yana ɗaga mata hannu ya ce, "Ba na son jin komai daga gare ki. Kawai ki fita ki bar min ofis kafin na saka a wulaƙanta ki a cikin wajen nan wallahi." Ya faɗa yana nuna mata ƙofar fita. Cikin baƙin ciki da ƙunar zuciya a Samiha ke kallon Ahmad. Lokaci ɗaya hawaye saka wanke mata fuska, ta gyaɗa kai kawai ta juya ta ɗauki jakarta da wayarta ta doshi hanyar fita. Gab da za ta fita ta tsaya tana faɗin, "Ahmad, zan dawo, wallahi tallahi sai na dawo, matuƙar baka amince da buƙatata ba, to sai kowa ya gama fahimtar abin da ke tsakanina da kai, kuma ofis ɗin nan yanzu na fara zuwa, idan kuma ka yanke hukuncin daina zuwa sai na koma gidanka mu ƙarasa maganar a can. Ka yi tunani Ahmad akan magana ta tun kafin lokaci ya ƙure maka, ni na barka lafiya." Daga haka ta fice tana share hawayenta. Kai Ahmad ya dafe yana sakin numfashi kamar yayi kwalla haka yake ji. Ruwan da ya sha ɗazu ya ɗauko ya shanye gaba ɗaya kafin ya koma kujerarsa ya zauna bayan ya tattara takardun da suka warwatse a ƙasa. Yana ƙoƙarin zama kenan ya ji wayarsa na ƙara daga gaban aljihunsa. Ya zaro da sauri amma har ta katse. Miss call 11 ya gani na Abida. Ido ya zaro cikin faɗuwar gaba ya bi bayan kiran.
Lokacin da wayar Ahmad ta shigo cikin wayar Abida, suna cikin keke Napep ita da kaka, domin sun gama tun ɗazu. Tana ta kiran wayar Ahmad ɗin amma baya ɗauka. Kaka kawai ta ce ta gaji, su hau abin hawa su koma gida. Ranta babu daɗi ta ɗaga kiran tana faɗin, "Haba hubby, ka fa san ka ce in mun gama mu kira ka za ka zo ka maida mu gida." Numfashi Ahmad ya sauke yana share zufar da ke kansa ya ce, "I'm so sorry, sweetheart. Na bar wayar ne a office ɗina, na je office ɗin accountant muna lissafi. Sai yanzu da na shigo na ga tarin kiranki, don Allah ki yi haƙuri." Ajiyar zuciya ta sauke bata yi magana ba, jin haka yasa ya ce, "Kuna ina ne yanzu, kun gama ne?" Cikin sanyin murya Abida ta ce, "Muna cikin Napep, za mu koma gida, mun gama tun ɗazu." Kai Ahmad ya dafe kafin ya ce, "I'm so sorry, yanzu kin san abin da nake so da ke?" Bai bata zarafin magana ba ya ci gaba da faɗin, "Ku sauka gidan kawo Maude ku gaishe shi, daga nan sai ku tafi gidan Umma, da yamma zan zo na mai da ku gida, kin ji Abida ta?" Murmushi ta saki kafin ta ce, "Shikenan, sai ka zo." Daga haka suka yanke kiran. Abida kuma ta gaya wa kaka yadda suka yi. Kaka ta washe baki tana faɗin, "Allah ya yi wa Ahmad albarka, kamar ya san na gaji da zaman gida." Abida dai bata yi magana ba, murmushi kawai ta yi. Zuciyarta ce kawai babu daɗi, bata san dalilin hakan ba. Ahmad kuwa suna gama waya da Abida ya ɗauki takardun da baban Iman ya kawo masa ya tura cikin durowar da ke wajen. Hatta da system ɗinsa ma a nan ya barta. Mukullin motarsa kawai ya ɗauka ya fice. Bayan ya ce wa masinja ya rufe ofis ɗin sai gobe zai dawo. Haka ya fito a gurguje kamar kuma a firgice. Hatta Sani ya gan shi. Yana gaishe shi bai ma ji shi ba, ya bi shi da kallon mamaki. Har ya shiga motarsa ya bata wuta ya yi kwana lokaci ɗaya da zuba hon. Masu gadi suka wangale masa gate ya sulala waje. Gida ya koma, ko gali mai gadi sai da ya yi mamakin dawar yallaɓai har ya ce masa Sajiya ba su dawo ba. Amma bai ba shi amsa ba, ya wuce cikin gida kawai ya cire hular kansa, kai tsaye bedroom ɗinsa ya shiga ya faɗa kan gado yana sakin numfashi sama-sama kamar wanda ya tsere. Zuciyarsa na cike da fargabar Allah ya sa baban Iman bai fara fahimtar wani abu ba. Idanuwansa sun ƙura wa saman silin ɗin ɗakin ido, amma a zahirin gaskiya ba kallon wajen yake yi ba. Hankalinsa ya tafi can wata duniyar tunanin mafita game da abin da Samiha take neman sa da shi. Bai san iya adadin wani mintuna da awanni ya kwashe daga kwancen da yake ba. Abin da kawai ya sani shine yakan mulmula ɗaya daga cikin hannayensa yana faman numfarfashi kamar wani mai ciwon asma. Bai ankara ba sai da ya ji masallacin kusa da su suna rangada kiran sallah. Kasala ta gama lulluɓe Ahmad, kansa sara masa yake yi sosai saboda damuwa da rashin mafita. Yana kwance har aka tada sallah bai iya tashi ba har sai da aka idar, kamar wanda shaiɗan ya danne. Gaba ɗaya jinsa yake yi a sake kamar ba shi ba. Da ƙyar ya iya sakowa daga kan gadon yana miƙa tare da salati, wayarsa ya cire daga aljihu ya ajiye bisa side drawer ɗin gadon tare da links ɗin rigarsa. Idanuwansa ya kai duba bisa agogon bangon da ke jikin ɗakin, ya ga har ƙarfe 1:30 na rana ya wuce, yana kwance bai samu mafita ba. Kansa kawai ya shafa yana rangaji ya nufi ban ɗaki, ruwa ya fara kamawa kafin ya ɗauro alwala ya fito, yana goge sauran ruwan da ke fuskarsa. Sallah ya shimfiɗa ya kalli gabas ya tada sallah. Bayan ya idar ya daɗe yana kwararo wa Allah kirari kafin ya ɗaura da addu'ar Allah ya yi masa katangar ƙarfe da Samiha ya kuma rufa mai asiri duniya da lahira. Bayan ya shafa addu'ar, ƙaramin alƙur'anin da yake karatu da shi koyaushe ya miƙa hannu ya ɗauko, wanda ke saman side drawer ɗin gadon ya buɗe suratu Yusufa ya fara karantawa cikin muryarsa mai cike da damuwa. Sai wajen ƙarfe 3 saura kana ya dakata, lokacin zuciyarsa ta yi masa sanyi, mai da alƙur'anin ya yi ma'adanarsa ya miƙe ya ninke sallayar da ya yi sallah da ita. Ya je ta kan madubi ya koma ya kwanta. Bayan ya cire rigar jikinsa ya rage daga shi sai singlet. Gudun esin ɗakin ya rage kafin ya saka kansa bisa filo yana mai da numfashi ɗaya bayan ɗaya. Cikin ikon Allah barci mai nauyi ya ɗauke shi wanda ya daɗe yana yin sa bai san lokaci ya tafi ba. A ɓangaren Samiha kuwa tana fita ta faɗa motarta, dama ita kaɗai ta zo yau ba tare da direba ba. Ƙwalla take sharewa, maganganun Ahmad na mata yawo a cikin kwanyar kanta. Har ta fice daga harabar wajen tana tsiyayar da hawaye. Tun tana da zarafin saka hannu ta goge har ta ba su suka yi ta shatata, ba kukan komai take ba sai na bakin ciki da kishi da kuma gajiyawa. Tsakani da Allah ita ma tana buƙatar ɗa namiji, kuma ba kowane namiji ba sai Ahmad, wanda tun bata fahimci a sha'awar namiji yake ga mace ba, a kansa ta fara jin tana sha'awar namiji. Komai na Ahmad na irin tsarin mijin da take mafarkin aure ne. Kaddara ta raba su a baya, kuma yanzu kaddara ta ƙara haɗa su saboda mutane kalilan wanda ba su da muhimmanci a cikin rayuwarta. Ba za ta cuci kanta ba, dole ne ta bawa kanta da zuciyarta abin da take so, ko Ahmad ya so ko bai so ba. Ya zama dole ne kowa ya fahimci halin da suke ciki. Har ta isa gida tana kuka.
Sanda ta zuba hon a bakin tangame man gate ɗin gidanta, mai gadi ya buɗe mata, kuka take yi har ta gama adana motar a parking space bata fito ba, sai da ta goge kwallarta kana ta fito ta nufa cikin gidan. Ranta duka babu daɗi. Abin takaici, tana shiga falon ta ci karo da Abba. Sai da ta gashi ta tuna wai yau yana gidanta ne. Bayan fitar ta kenan ya shigo, yana kishingide yana kallon TV. Bayan ta shigo yana ganin ta ya gyara zama yana faɗin, "Gimbiya, kin dawo? Na shigo tun ɗazu ma'aikatan ki suka ce min kin fita." Kallonsa ta yi cikin wani tsanarsa da takaici domin tana ganin shine mai laifi da ya yi mata katanga ƙarfe da masoyinta Ahmad. Da ƙyar ta kakalo murmushin yaƙe ta sakar masa kafin ta kaɗa kai kawai ta haura sama da sassarfa. Da kallo Abba ya bi ta yana tunanin to me ya ɓata wa Samiha rai. Bai yi yunƙurin binta ba saboda sanin halinta. Ya koma ya kashin gida ya ci gaba da kallonsa. Amma gefe ɗaya na zuciyarsa na cike da zulumi, dama idan za ta fita ba kasafai take gaya masa ba sai ta yi ra'ayi. Shi kuma bai damu ba domin shi ya bata dama tun farko take abin da ta ga dama. Yanzu ko ya so hana ta ma ba za ta taɓa hannuwa ba. A ɓangaren Abida da kaka kuwa, gidan kawo Maude suka yi sallar la'asar kafin su yi musu sallama su fito bakin titi suka samu mai keke napep zuwa gadon kaya gidan Umma. Har ko bakin titi anti da Ja'atu ta rako su tana ta faman yi musu godiya. Hajiya Rabi tana jin daɗin ganin yadda Abida take cikin kwanciyar hankali, gefe ɗaya kuma kaka tana son zama da ita, saboda kaka ta yi ne a rayuwa, idan ka fahimce ta za ku zauna lafiya. Suna zuwa hira ta ɓarke tsakaninsu. Abida sai ta zama 'yar kallo, ba su jima da zuwa ba sai ga Anti Nabila ita da gayyar 'ya'yanta sun taso daga sunan kanwar mijinta da ke nan gadon kaya kusa da su Umma, shine ta biyo. Abida ta ji daɗin ganinta sosai, suka rungume juna cike da farin ciki, tana musu tsiyar ita da Ahmad suna fushi da su, sun ɗauke musu kafa daga zuwa gidansu. Abida na dariya ta ɗauki ƙaramar yarinyar Anti Nabila tana faɗin, "Anti, muna nan zuwa insha Allah, Hubbi ne baya samun lokaci, har ranar weekend fakin san fita yake yi." Anti Nabila ta gyaɗa kai tana faɗin, "Na ji wannan, ba zan dai haƙura ba sai kun wanke laifinku." Ta faɗa tana hararar Abida wacce ke dariya. Kaka da ke gefe ta ce, "Kin ganin Nabila, kar ki wani damu, za mu zo mu wunar miki. Ai in dai za mu biya ta yaron nan Ahmadu sai mu shekara a cikin gida mu riɓe bai damu ba. Na rasa dalilin Ahmadu baya ƙaunar ya ji wani ya ce zai fita, amma shi kafarsa kullum tana hanyar waje kamar wanda ya taka kafar kare." Gaba ɗaya suka saka wa kaka dariya. Anti Nabila ke faɗin, "Allah ya bar mana ke kaka, zan roƙi Ahmad ya bani ke mu je ki yi min kwanaki 2 don Allah kaka." Kaka ta taɓe baki ta ce, "Wa, bari ma maganar nan Nabila, da ma kin yi shirinki, kin bari sai ni da ke sai mu yi maganar, amma yanzu kin yi shuka idan makwarwa." Ta faɗa tana nuna Abida da baki. Umma ta saki dariya tana kallon Abida da ta ɓata rai tana kallon kaka. Ta ce, "Ni ko kaka? Ni da ma nake ƙoƙarin lallaɓa Ahmad ɗin ya dinga bari in riƙa kai ki gidan kawu Maude." Kaka ta yi saurin cewa, "Na sani Abida, ba haka nake nufi ba. Na san Ahmad tun yana yaronsa. Tsakanin mata da miji sai Allah, na ji zance ya sauya." Anti Nabila na dariya ta ce, "Hakkun kaka, kin faɗi gaskiya." Bata rai Abida ta yi, kaka ko ta koma gefe tana wa Nabila maganar ido tana nuna Abida wai bakinsa ɗaya da mijinta Ahmad. Anti Nabila bata tambayi Abida ya lafiyar cikinta ba sai da suka keɓe, kana take tambayar ta. Cikin kunya Abida ke faɗin, "Lafiya lau Anti Nabila, yau ma na fara zuwa awo asibitin Aminu Kano. Anti Najwa ta haɗa ni da ƙawarta, kuma alhamdulillah na ga likita kuma babu wata matsala, yan sai bayan sati 4 zan koma." Kai Anti Nabila ta gyaɗa tana faɗin, "Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Mun yi magana da ita ai ita ce ta haɗa ki da Sister Suwaiba. Ba ki da damuwa, tana da kirki sosai." Abida ta ce, "Na gane kam Anti Nabila." Nan suka ci gaba da zancen su na zumunci. Har suka gangaro kan zancen Adama da take da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Abida na ta zumuɗin zuwa sunan Adama a wannan karan, domin na farin da ta haifa bai zo da rai ba. Tun ƙarfe 6 na yamma Abida ke ta faman kiran wayar Ahmad, sai dai tana ringin baya ɗaga kiranta. Hankalinta ya tashi sosai. Ta kira ya kai so 20 amma bai ɗaga ba, balle ya biyo baya. Tana zaune a gefen gadon Ummu, tana riƙe da waya. Anti Nabila ta fito daga ban ɗaki ɗauke da Nadira da ta cire wa Pampers. Yadda fuskar Abida ta bayyana damuwa ne yasa Anti Nabilan zama kusa da ita. Ta ɗora Nadira a bisa jikinta tana faɗin, "Abida, menene ya faru?" Abida ta saki ajiyar zuciya kafin ta ce, "Wallahi Anti Nabila, Ahmad nake ta kira bai ɗaga kira na ba. Alhali mun rabu da shi, idan ya tashi daga wajen aiki zai biyo ta gidan Umma ya ɗauke mu mu koma gida." Ta faɗa cikin fuskar damuwa. Anti Nabila ta saki numfashi tana faɗin, "To shine mai Abida, kila baya kusa ne ko wani aiki ya tsare shi. Ki dinga haƙuri Abida, kar ki manta dukiyar mahaifinmu ne fa yake kulawa da ita. Kin ga kuwa ya kamata ki dinga bashi uzuri." Ta Ta faɗa tana riƙe da hannunta. Abida ta buɗe baki za ta yi magana kenan. Anti Nabila ta ce, kar ki ce komai, ba sai kin ce komai ba, in dai maganar komawa gida ne, ku yi sallar magariba, yanzu direba sai ya mai da ku. Ni ina nan sai wajen ƙarfe 9 baban Nadra zai zo ya ɗauke mu. Abida ta ce, to Anti Nabila, mu ma sai mu bari mu tafi tare ko? Kuma tunda ta shafa tana faɗin, a'a, gara ku tafi da wuri, ba tun yau ba na sani Ahmad baya bari ki fitar dare. Ko me ake ciki ƙarfe 6 zai ce ki koma gida ko kuma ya zo ya tafi da ke, ko ban faɗi gaskiya ba? Abida ta yi murmushi tana faɗin, haka ne Anti Nabila. Ita ma dariya ta yi kafin ta miƙe tana faɗin, ki shiga ki ɗauro alwala, yanzu za a kira sallah. Bari na sauka falo na samu kaya na saka wa Nadra, jakata na can. Da kai Abida ta yi magana kafin ta miƙe ta faɗa ban ɗaki, ita kuma Anti Nabila ta fice daga ɗakin ta sauka ƙasa zuwa falo. Haka kuwa aka yi, suna idar da sallar magariba lokacin har ƙarfe 7 ta wuce, kana direban gidan Umma ya ɗauki Abida da kaka zuwa gida. Bayan sun yi sallama da Anti Nabila, har suka isa gida Abida ba ta cikin nutsuwarta. Sai dai abin da ya bata mamaki shine suna shiga harabar gidan suka ci karo da motar Ahmad. Cike da mamaki ta fito take bin motar da kallo, kenan Ahmad ya dawo gida? To menene ya faru ne baya daga kiranta? Bata samu amsar wannan tambayar ba, ta sallami direban su suka nufi cikin gida. Kaka na faɗin, yau Ahmad yayi dare bai dawo da wuri ba, ko ya gaya mata inda za shi ne? Abida na jin ta bata tanka ba, domin kila kaka bata lura da motar Ahmad din ba ne da ke fake a harabar gidan. Suna shiga falon Abida ta kunna wutar wajen, haske ya bayyana. Dama kafin ta fita sai da ta kashe komai na wuta saboda gudun wata matsala. Kaka kicin ta wuce ta je ta ɗauko ruwa saboda tana jin kishi. Ita kuma Abida ta nufi bedroom ɗinsu cikin fargaba. Tura ƙofar ta yi ta shiga da guntuwar sallamar ta. Ɗakin ya fara duhu-duhu saboda dare ya fara yi. Tun daga tsayen ta saka hannu ta kunna fitilar ɗakin, haske ya bayyana. Ido ta zaro ganin Ahmad kwance a kan gado, ya yi kwanciyar rigingine, ya yi matashi da hannayensa. Filan kuma ya ɗora ƙafafunsa a kai, daga ganin yanayin barcin zaka fahimci yana jin daɗin barcin nasa. Cike da mamaki ta ƙarasa gare shi, ta cire mayafin kanta ta ajiye jakarta a gefe. Wayarsa da ke wajen ta ɗauka ta latsa gefe, haske ya bayyana. Miss call 40 ta gani yana yawo a saman wayar nasa. Ido ta zaro tana bin Ahmad da kallo, gabanta ne ya faɗi, tana tunanin ko dai wani abu ne ya faru da shi. Wayar ta maida inda ta gani, ta zauna a gefensa tana ɗan bubbuga hannunsa. Lokaci ɗaya tana faɗin, hubbi. Taɓa goshinsa ta yi ta ji ko da zazzaɓi, sai ta ji sanyi ƙalau, alamun dai lafiya ƙalau yake. Shi ko Ahmad cikin barcinsa ya ji kamar ana tashinsa tare da kiran sunansa. Cikin gajiya da kasala ya muskuta yana ƙoƙarin buɗe ido. Abida ce ta riƙo hannuwansa tana faɗin, hubbi, lafiyarka kuwa? Ƙara watsakewa yana bin Abida da kallo cikin muryar bacci ya ce, kun dawo da wuri ne? Na ga baki kira ni ba kamar yadda na ce. Abida ta yi mai zuru kafin ta kalli agogo, ƙarfe 10 ta wuce fa, shine zaka ce ban dawo da wuri ba? Kuma kira nawa kake so na yi maka banda tarin kiran da na yi maka? Ta faɗa tana ƙure shi da ido. Cikin mamaki Ahmad ya ɗago kansa yana bin agogon da ke ɗakin da kallo, ƙarfe 7 ne da 40 na dare. Zaro ido yayi yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abida, wai 7 ɗin me nake gani, na safe ko na yamma? Cikin tsoro Abida ta ce, na safe kuma. Na dare dai hubbi. Da hanzari ya ture hannuwan Abida ya sako daga kan gadon yana salati. Da sauri Abida ta miƙe tana faɗin, menene ya faru? Ahmad ya dafe kansa yana faɗin, kin san tun wajen ƙarfe 11 na safe na dawo gida na samu hutu saboda kaina na ciwo. Kin ganni babu abin da na sawa ciki na. Ni dai na san tun wajen ƙarfe 3 na rana na kwanta, wallahi ban ƙara sanin kaina ba sai yanzu da kika tashe ni. Ko sallar la'asar fa ban yi ba sweetheart, ballanta na magariba. Numfashi Abida ta sauke ta ce, ikon Allah, wannan wani irin barci ne, ga kuma yunwa duk a lokaci ɗaya. Gaskiya ya kamata ka sha magani. Bai bata amsa ba, kawai ya kaɗa kai ya faɗa ban ɗaki da sauri. Da kallo ta bishi ta kaɗa kai. Rigarsa ta ɗauke masa ta ninke ta saka a cikin wardrobe, ta zo ta ƙara gyara gadon kafin ta fice zuwa kicin saboda ta sama masa abu mai sauƙi wanda zai samu ya ci tunda ya wuni da yunwa. Taliya ta dafa masa da kifi, ta haɗo masa da zoɓon da ta yi masa tun jiya ta saka a cikin firij. Bata kai masa ba sai da ta leƙa ta tambayi kaka ko za ta ci abinci. Kaka na zaune a gefen gado tana shafa mai a ƙafafuwanta. Ta ce a ci lafiya, ita daga nan sai kwanciya. Shi ma Ahmadin ne da shagen rigima, ina laifi ya tsaya a waje ya ci, sai ya zo gida ya wahalar da mai ciki. Ita dai Abida bata yi magana ba. Ta yi mata sai da safe, ta ja mata ƙofa ta koma kicin ta kashe komai, ta kwashi tiran abincin Ahmad ta nufi bedroom ɗinsu. Kawai ta shiga har ya fito daga wanka ya saka wata bakar jallabiya, ya yi sallar la'asar, ya yi magariba. Isha'i yake yi domin an kira ta ita ma. Bata zauna ba tana ajiye tiran ta buɗe wardrobe ta ɗauko hijabin ta ta da sallah. Dama tana da alwala.
Bayan sun yi dar, ta jawo masa abincin gabansa ba tare ta yi magana ba, ta ɗauki plate ta zuba masa, ta tura masa gabansa. Bai yi gaddama ba, ya gyara zama ya fara ci saboda tsakani ga Allah yana jin yunwa. Yana cikin ci ta zuba mai zoɓon ta miƙa masa. Yana sha yana cin taliyar, ya ci abincin sosai kafin ta ɗora mai da ruwa. Ya sha ya yi gyatsa lokaci ɗaya, ya kalli Abida yana faɗin, "Alhamdulillah, na gode matata, Allah ya yi miki albarka." Abida na murmushi ta amsa masa da amin kafin ta kwashe komai ta maida kicin, ta fito falo ta kashe komai ta koma bedroom ɗin, ta same shi a zaune a gefen gado yana duba wayarsa. Bata yi masa magana ba, ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, ko da ta fito har ya kwanta. Tana gaban madubi tana fesa turare. Ta ce masa, "Kar fa ka kwanta baka sha magani ba, hubbi." Yana daga kwancen ya ce, "Kar ki damu. In bai lafa min ba gobe sai na je asibiti." Ba ta yi magana ba sai ma wucewa da ta yi wardrobe tana neman rigar baccin da za ta saka. Ta gefen idanuwa take kallon Ahmad na tsawon lokaci kafin kawai ta girgiza kai tana ci gaba da kallon rigar baccin da za ta saka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.